Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku wasu boyayyun sirrika guda biyar a WhatsApp wanda ba ku sani ba. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika na WhatsApp wanda mutane da yawa ba su san su ba. Idan ka bi bidiyon nan namu tun daga farko har ƙarshe, za ka ƙara da wayannan ɓoyayyun sirrika. To sirri na farko shine, bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu ku gani. Ga mu nan a cikin WhatsApp. Sai ka zo nan sama wajen ɗigon nan guda biyu. Kun ga wannan saman nan ɗigon nan guda biyu? Gashi nan, sai ka danna akai. Kana danna akai, sai ka shiga cikin settings ɗin nan. Gashi nan. Muna shiga a cikin settings, sai muke so mu ga me da me da menene yake ja mana data a WhatsApp. Misali, status data nawa ya ci maka, waye data nawa ya ci maka. Bar ku gani dai in shiga. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin, ga guri nan da aka rubuta data and storage usage, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai, idan kuka kula me gashi nan ya buɗo mana haka. Sai ka zo nan gurin, gashi nan, nan gurin da aka rubuta network usage ɗin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, to kun ga me yayi? WhatsApp ya ci min 14 MB a iya yau kenan. Kun ga me? Gashi nan, idan ku kula da nan gurin haka, kun ga 14 MB ya ci. Kun ga abubuwan da na tura, na ci 1 MB, sannan abubuwan da suka shigo min da waye saƙuna sun ci 13 MB. Sai ga wannan kuma, menene ya haɗa ya wannan aka ci wannan 14 MB ɗin? Kun ga WhatsApp call, ga abin da na yi, ga datar da na ci a WhatsApp call, ga ta nan daga nan zuwa nan. Kun ga ita ce datar da na ci a WhatsApp call, 412 kilobyte da 512 kilobyte. Na yi sending 412 kilobyte, sannan na yi receiving 512 kilobyte. Ga media, wannan media ita kuma tana magana ne akan irin su hoto, bidiyo da dai wasu abubuwa masu dan motsi ko wani dai wani abu da ya danganci hoto, shine media. Na yi receiving media, na yi sending 251 kilobyte, sannan na yi receiving 100 1.5 megabyte. Sannan ga Google Drive dina, Google Drive dina shi ma kun ga abin da data da ya yi receiving. Sannan kuma ga messages ɗina, saƙuna na kan WhatsApp ɗina shi ma. A saƙunan da na tura, na tura saƙo mai nauyin gaba ɗaya saƙunan da na tura a yau 521 kilobyte, saboda ban yi amfani da shi sosai ba. Sannan na yi receiving saƙuna daga mutane mai nauyin 2.6 MB. Ga wannan kuma nan kuma shi ma status, nan status, ma'ana na kalli status ɗin wasu, na yi receiving status for like, kun ga ban kalli status ɗin wasu ba, 0 kilobyte, amma status na mutane da ya shigo mini ya ja MB 8.5 megabyte. To kun ga wannan shine abu na farko, sirri na farko wanda mutane ba su sani ba akan data usage, ma'ana data da kake sha akan Facebook ɗin, akan WhatsApp ɗinka. Wannan ita ce, in ka shigo nan duk zaka gagganta. Yau gaba ɗaya 14 MB ne. Wannan shine abu na farko. To abu na biyu, kun ga mun nuna muku data, bari mu dawo farko. Abu na biyu, mun nuna muku data. To ya za mu yi kuma mu nuna muku yanzu? Sai ka zo, muna so za mu nuna muku yadda za ka rage shan data akan WhatsApp ɗin shi ma. Shine sirri na biyu wanda mutane ba su sani ba. Sai ka zo ka danna akan saman nan shi ma, sai ka zo ga guri da aka rubuta settings, kun gan shi? Sai ka zo sai ka shiga cikin settings ɗin nan. Kana shiga cikin settings, ga mu nan a cikin settings, sai ka je nan gurin, sorry, wannan ne yake mun wannan. Sai ka zo kan nan data and wannan storage shi ba, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga me? Sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan, nan gurin da aka rubuta, kun gani me? Low data usage, reduce the data used in call. Wannan zai rage maka yawan shan data a wajen kiran waya da ake yi da wasu abubuwa. Sai ka zo, idan kana so ka rage wannan abu, sai ka zo sai ka kunna shi. Kana kunna shi nan gurin, kun ga yanzu na kunna shi, gashi nan haka na kunna shi. To wannan yana taimakawa wajen rage shan data akan waya. Kun ga abu na biyu kenan. To abu na uku kuma, WhatsApp sun yi dark mode wanda mutane da dama ba su san shi ba. Da sai ka yi amfani da wani application, misali ka ɗauko wani WhatsApp ɗin kala daban wanda har zai iya jawo a rufe maka WhatsApp ɗinka gaba ɗaya, a rufe ka ka daina yi, ko kuma a ce lambar ka ta daina yi. To amma yanzu WhatsApp sun gyara shi, sun yi WhatsApp ɗin nan mai duhu wanda idan ka zai gyaru, ba zai dinga bata maka ido ba. Shi ma ya za ka yi ka sashi? Sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗigo-ɗigon nan, wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku, ga su nan. Sai ka zo sai ka danna. Kana dannawa akai, kun ga haka, ga guri nan da aka rubuta settings nan gurin, sai ka zo sai ka danna akan settings shi ma.
Kana danna akan settings, yana buɗe maka. Ga guri nan da aka rubuta chat. Wasu wayoyin an yi updating, wasu kuma ba a yi ba. Amma dai idan ka shiga chat ɗin, in taka tana yi, za ta yi. Ka tabbata kuma ka yi updating WhatsApp ɗinka, sai ka danna akai. Kun ga me ina dannawa, kun ga me ya tuno min? Ga nan gurin haka, nan gurin gashi nan display, ma'ana theme ɗinka. Kun ga theme ɗinka shine idan ka danna a nan wallpaper, wannan theme ɗinka zai koma baki, ma'ana dark mode, irin bakin nan da zaka ga WhatsApp yayi. Sai ka danna akan dark ɗin da na zagaye, sai ka danna. Yanzu bari in danna. Kun ga na danna, gashi kan nan gurin ya zama na zaɓi wannan gurin. Sai ka zo sai ka danna OK a nan gurin. Kana danna OK, bari ku gani, gashi nan ina danna. Kun ga yadda WhatsApp ɗina ya koma baki, gashi nan. Bari mu dawo baya. Kun gani, wannan shine sirri na uku a wannan. Kun ga WhatsApp ɗina ya koma baki, ido na ba zai samu matsala ba ko wani abu haka. Kun ga wannan shine. To yanzu bari in zo in koma in mayar da shi yanda yake, da yayi hasken nasa, sai in koya muku, sai nuna muku sirri na huɗu. Bari in mai da shi yanda yake, bari in dawo da shi yanda yake. Kun ga na dawo da shi yanda yake. To sirri na huɗu kuma shine, so da dama zaka to sirri na huɗu kuma shine zan nuna muku yanda zaka kashe automatic download. Shi wannan automatic download din, wani lokacin zaka ga kana WhatsApp kawai sai ka ga hotuna ba kai kai downloading ɗinsu ba, amma sun shigo cikin wayarka. To zan nuna maka yadda zaka dakatar da wannan, ma'ana sai ka je ka danna akan hoto sannan sai hoto ya buɗe. In baka danna akan hoto ba, ba zai buɗe ba, ba zai dinga ma downloading automatic ba. Ya zaka yi shi ma ka dakatar da wannan abun? Saboda wannan abun yana shan data shi ma. Wasu hotunan baka da buƙatar su. Sai ka zo sai ka danna akan wannan digo-digon nan guda uku. Kana dannawa akai, kun ga me? Ga guri nan da aka rubuta settings nan gurin, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga me? Ga guri nan da aka rubuta data, duk kusan dai a wannan data and storage, kun ga nan data and storage usage, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun gani me? Gashi nan ya buɗe mana. Kun ga automatic download, media automatic download. Kun gani abin da ya ce gashi nan nan gurin: voice messages are always automatic for the best communication experience. Voice note idan an turo dama wannan yana budewa, amma mai hotuna ai ya kamata a ce wani hoton baka da bukatarsa. Wani group din sai su tura hotuna da ba su kamata ba, amma sai ka ga abubuwa ya zo ya bata maka waya ko wani abu. Kun ga nan, sai ka zo idan zaka dakatar da wannan abun, sai hotunan da kake so sai ka danna akan hoto, hoto zai shigo cikin wayarka, zai shiga cikin gallery ɗinka. Kaga sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Kun ga me aka ce? When using mobile data, hotunan ka, hotuna su dinka zuwa automatic. Kun gani a haka na saka shi. To amma ya kamata idan kana yi, tunda idan mutum wani yana da ra'ayin kan cewa baya son hotunan su shigo masa sai ya zaba, saboda zai dinka shanye masa data, sai ka danna akan nan ɗin nan. Kaga kana danna akan nan, sai ka zaba when using mobile data menene kake so ya dinka shigowa. Sai ka zo gashi nan when using mobile data, sai ka dakatar da shi. Kun gani, sai ka ce photos, amma sai ka ce mai automatic download ɗin nan, sai ka ce when connected to WiFi all media ta fito. Kun gani, gashi nan when connected to WiFi komai yayi downloading. To amma idan kuma kana connecting da wannan ɗinka baka son hoto ya dinga fitowa, sai ka zo ka danna akan document, shine bai da nauyi, sai ka cire hoto. In ka cire sai ka danna OK. To wannan hotuna ba za su dinga shigo ma ba sai ka je ka danna akan su, sannan zaka ga hotunan suna shigo maka gaba ɗaya. Wannan shine sirri na huɗu. To sirri na biyar kuma shine zan muku bayani shi kuma game da security WhatsApp, wanda ya kamata saboda yana da mahimmanci. A bidiyo na na baya na yi ce muku kan cewa ana sace WhatsApp, mutane da dama ba su sani ba ana sace WhatsApp. Kwanakin nan ana yawan sace WhatsApp. To yanda zaka kare kanka shine sai ka zo ka danna akan digon nan guda uku, sai ka shiga cikin settings. Kana shiga cikin settings, ga guri da aka rubuta account and privacy nan gurin. Kun gani, privacy and security, sai ka danna akai. Kana dannawa akai mai, kun gani, sai ka zo ga guri da aka rubuta wannan two step verification. Ya kamata ka saka two step verification akai. Wani dan pin ne ake tambaya kowa ya saka akan wannan ɗinsa, saboda in ba haka ba ana iya sace wa mutum WhatsApp. Sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani da akwai shi ma akan wayata. To amma bari in yi disabling sai na nuna muku yanda yake. Kun ga kana budewa, in zaka saka two step verification zai tambaye, zai maka haka, sai ya ce maka gashi nan enable. Kana danna akai enable ɗin nan haka, kun ga haka, kana danna zai ce maka ka saka pin. Yanzu bari in saka pin 28 46 28. Kun ga na saka, ya ce in ƙara sa 28 46 28. Kun gani me? Sai tambaye ni in saka email wanda ba za a yi min wannan abubuwan ba, za a iya ko da a ce na manta password ɗina za a tura mun ta cikinsa. Sai kawai bari in zo sa, bari sa wannan, bari rufe saboda bana son mutane su gani. Kun gani, .com. Kun ga haka, sai ka danna OK.
Sai suka ce in ƙarasa Hadi for sure. Kun ga haka? Gashi nan. To kana yin haka yanzu a haka babu wanda zai iya sace maka account ɗinka. Kun ga me ya ce min? Mai two step verification is enabled. To haka wannan yana da matuƙar amfani. Na yi shi a bidiyo na baya, amma ina ƙara jaddada muku ne saboda masu satar account. Wannan su ne muhimman sirrika guda biyar wanda kowa ya kamata ya sani. Kun ga don na saka don. To ko da a ce an tashi sace maka password, da ka zo mutum ya zo zai shiga, za a tambaye shi wannan pin ɗin. Kaga kuma barawo bai da wannan pin ɗin, kai kaɗai ka san pin ɗinka. To duk wanda ya zo zai shiga sai an tambaye shi wannan pin ɗin, so alhalin kuma ba zai iya sani ba tun da ba shi da alaka da pin ɗin, ba shi ya haɗa ba. To wannan shine hanya da zaka kare kanka da duka wayannan matsaloli. Sannan kuma wannan su ne sirrika guda biyar na WhatsApp ɗin.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka da Allah kai subscribe channel ita, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa.